Idan har kana son mutum, ka same shi ka gaya mishi kai tsaye, kada ka yi zurfin ciki, domin ba mamaki za ka iya rasa shi. Akwai wani bawan Allah da yake sai da kaset a bakin titi. Akwai wata bayar Allah da take zuwa sayan kaset. Bayan ta saya, sai ta zauna su daɗe suna hira. Wani lokaci sai sati 1 zuwa sati 2 bai ganta ba. Kawai sai ya je gidansu ya sallama. Ko da ya sallama, baiwar Allah mamarta ta fito, sai take cewa, "Wane ne kai?" Sai yake ce mata shine mai kaset. Sai ta ce, "Allah sarki, ai wance kuwa ta rasu, kuma tana yawan maganar ka." Sai take cewa kusan ma kaset ɗin da take sowa ba kallon su take yi ba, tana zuwa ne kawai saboda ta ganka. Sai yake cewa, "Mama, idan kaset ɗin nan nana a ɗauko." Ko da aka ɗauko kaset wurin 10, ko da aka buɗe wurin biyar, akwai lata a ciki. Ma'ana ya rubuta mata lata ta soyayya cewa yana ƙaunarta, amma zurfin ciki ya hana ta gaya mishi, kuma shi ma zurfin ciki ya hana ya gaya mata. Don haka idan kana son mutum, ka gaya mishi kai tsaye. Wannan rayuwa ce, ba wani abu bane. Idan baya son ka, duniya da faɗi. Amma dukkan wanda ya san rayuwa, ba ta yadda za a yi ka buɗe baki ka ce kana son shi kuma ya ce wai baya son ka. Ya kamata mu gane rayuwa kuma mu kasance masu zuwa directly ga abin da muke so, domin shi ne rayuwa.